Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa.
Mataki na farko da ke kai jama'a ga hawa ta farkin ci gaba da wayewa shine gina halaye masu kyau da za su bawa waɗannan mutane fahimtar junansu da ɗinke tunaninsu da ƙarfafa junansu zuwa wancan gwadabe da suke buƙatar hawa, inda yawaitar munanan halaye kuwa ke ramanta al'umma ta gaza kulla wani kyakkyawan tsari ko da kuwa tana takama da tarin masana ko ƙwararru. Wai shin akwai alaƙa kuwa tsakanin halayen mutanenmu na arewacin Najeriya da irin talauci da muke ciki da barace-barace da yunwa da fatara da ƙazantar jiki da ta muhalli? A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Jama'a barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri. Ita dai don kwafewar da tsagin arewacin Najeriya yi akan dukkanin fannoni na ci gaba, ga alamu ya biyo bayan canjin al'umma da yankin ya samu ne, inda masu nagartar halaye da dattako suka shuɗe. Sai aka samu wani zubi na irin wasu mutane da duka hangensu baya wuce ƙofar gidajensu, tunaninsu baya wuce aljihunsu, bukatarsu ba ta wuce yunwa cikinsu. Da haka ne arewa ta rasa iyaye sai dai yayaye. Irin wannan maraici da arewa ke ciki a halin yanzu shine ya sanya ta rasa murya ɗaya da za ta yi magana, ta rasa alƙibla da za ta bibiya, ta gaza tunkara matsalolinta da ƙarfi guda. Domin yanzu haka idan ka ce arewa, babu wani mutum guda da zai saurare ka, ko wasu mutane da za su ji cewa wannan magana da su kake. Wannan maraici shine ya sanya yayayen arewa yau su ne da kwanuka suke yawon bara, su ne bakin su bushe suke fama da yunwa, su ne a ɗaiɗaice suke yawon gudun hijira, su ne ke yawo cikin ragga da talauci, duk da cewa su ne ke da tarin yawan jama'a. Ba domin komai ba face dai sun yi rashin iyaye. Wannan nakasu da arewa ta samu na rasa murya da za ta yi magana, ko kwakwalwar da za ta yi tunani, ko garkuwar da za ta kare ta, shine ya jawo yawaitar masu hawaye ba tare da wani ya damu da kukansu ba, yawaitar mabarata ba tare da wani ya damu da bukatarsu ba, yawaitar 'yan ta'adda ba tare da wani ya yaƙe su ba. Babu wanda ya ɗauki wannan matsala a matsayin matsalarsa ko yake fafutukar da za a warware wannan matsala da ta shafi al'ummar mu. Shi ko wannan buris da muka yi ba komai ne ya kawo shi ba, ba ta da ire-iren halayen da suka dasu cikin al'ummar mu, waɗanda wasu matsatsin talauci da fatara da yunwa da zaman kashe wando suka haddasa. Domin zafin talauci zai iya jawo samun damuwar zuci da ruɗaɗɗen tunani da raunin basira, ta yadda talaka zai rinka hangen laifin rayuwarsa akan waninsa, ko ya rinka kyashi da bakin ciki kan duk wata falala da wani zai samu. Kuma irin wannan hali yakan da su a cikin zuciyar wasu, ta yadda mummunan kamu da talauci kan yi musu ke shafar tunaninsu da halayensu, ko da kuwa sun fita daga cikin kangin talaucin, inda zaka iya samun mutum da arziki amma halinsa na talakawa ne, shi ma yana kyashi, yana bakin ciki, yana hasada. Domin biyar irin waɗannan matsala da yadda tarin take neman jefa yankin arewacin Najeriya cikin halin ni'asu, muka tuntuɓi wani masani akan halayyar ɗan adam kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, Malam Usman Suleiman Sarki, wanda ya tambayi akan sareyewar al'adu da kuma tawayar halaye kyawawa a tsakankanin mutanen wannan yanki.
To babbar matsalar da muke fama da ita yau a arewacin Najeriya, wanda ake ganin mu ne madubin ƙasar gabaki ɗaya, shine muna samun matsaloli na ɗabi'u da halayyar al'ummar wannan yanki da muka fito. Kuma waɗannan ɗabi'u marasa kyau ne wanda muke ganin su ne suke jawo mana koma baya. Wasu daga cikin waɗannan ɗabi'u sun haɗa da shi kansa rashin samun cikakkiyar tarbiyya. Akwai matsala ta ƙarya, akwai matsala ta san rai, ma'ana san zuciya. Akwai matsaloli na ɗabi'u da muke da su na ƙyashi, hassada, kushe, da a koyaushe kuma muna so mu dinga daƙile 'yan uwanmu, ba ma so mu ga ci gaban 'yan uwanmu. Waɗannan ɗabi'u ne da suka yi katutu a zukatan mutanenmu na arewa, wanda a har kullum waɗannan ɗabi'u su suke jawo mana koma baya. To babban abin da ya kamata mu fi mayar da hankali, sai mu duba mu ga shin da a baya haka ɗabi'un mutanenmu suke, haka mutanenmu suke tafiyar da rayuwarsu. Duk da mu muna da ƙarancin shekaru, amma idan muka duba a baya daga tasowarmu da yadda muka ga ake ba da tarbiyya, da yadda muka ga mutane suna mu'amala, da tarihi da muka ji na yadda Arewa ta kasance, za mu ga cewar a yau ɗabi'unmu na al'ummanmu ta arewa ga baki ɗaya sun ci karo da irin ɗabi'u da halayya na mutane iyaye da kakanni da suka gabata. Babbar matsalar, kamar yadda na magana da farko, shine rashin samun ingantacciyar tarbiyya. A da a yankin arewa iyayenmu da kakanninmu sun yi ƙoƙari wajen bayar da kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar tarbiyya, wajen ganin cewar 'ya'ya sun taso cikin kyakkyawar tarbiyya, cikin kyakkyawar ɗabi'a, sun zama mutanen kirki, sun zama mutane masu kishi, masu ganin girman na gaba, masu mutunta na gaba. A yau duk ba mu da wannan. To yayin da aka zo aka samu rashin tarbiyya, to duk wata matsala da kake iya tunani za ta afku ko tana afkuwa a yau, rashin kyakkyawar tarbiyya zai iya haddasa ta. Mun yi magana a matsayin mu na 'yan arewa. Yau a arewa mun tsinci kanmu a wani yanayi da talauci ya yi katutu fiye da kowane yanki a ƙasar nan. Mun tsinci kanmu rashin tsaro a arewa ya fi ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Duk wani al'amari na tashin hankali, na firgici da rashin tsaro a arewacin Najeriya yake faruwa. To, yana da alaƙa da wannan magana ta rashin samun kyakkyawar tarbiyya da nake gaya maka. Idan ka ɗauki misali maganar talauci da muka yi, rashin samun kyakkyawar tarbiyya ya taimaka gaya wajen ganin al'ummar arewa sun tsinci kansu a halin da muke ciki yanzu na talauci. Dalilin da yasa nake gaya maka haka shine, a da iyaye idan suka taso, kowanne gida, kowanne irin gari suna da irin sana'o'insu, musamman harkar noma da sana'o'i na hannu, kiwo da shauransu. Duk 'ya'yansu idan sun taso ana ƙoƙarin ɗora su bisa wannan sana'a da aka taso aka gada kaka da kakanni, wanda wannan shine ginshiƙin tattalin arzikin kowanne gida ko kuma kowanne gari. Saboda haka 'ya'ya suna mai da hankali wajen yin wannan sana'o'i domin shine mafita a gare su. Amma a yau a wannan zamani mutum zai taso a gidansu ya ga irin sana'a ta gado da ya gada, shi yana ganin cewar ya fi ƙarfin yayi wannan sana'a. An zo wani gaba da yake ganin shi wannan ai ba ma sana'a ba ce, da wannan shi ba zai iya riƙe kansa ba, da wannan ba zai samu abin duniya ba. Wanda a tasowar da duk wani abu da aka yi masa na wahala da bauta har ya zama mutum yake ganin cewar yana da zaɓi na wata sana'a da zai duk da irin wannan sana'ar aka yi masa. To kaga wannan ya sa dole za a samu matasa da dama wanda suke zaune ba aikin yi domin sun raina ɗan abin da suka taso suka gani na gado ana yi a gidajensu. Sannan idan muka kalli harkar ɓangaren tsaro, a zamantakewa irin ta da akwai tausayawa, akwai jin kai, akwai soyayyar juna, akwai wani zumunci mai ƙarfi wanda a turance muke cewa brotherhood. Ni ina jin cewar makocina dan uwana ne, makocina yana jin cewar shi dan uwana ne. To a wannan lokaci za ka ga cewar wanda Allah ya rufa musu asiri suke da dan abin hannu suna tausayawa makotansu, suna tausayawa ƴan uwansu, suna tausayawa al'ummar da suke kewaye da su. Duk wani abu da suka samu suke ganin wani a cikin mutanen da suke kewaye da shi yana da buƙata, ba fa sai ya zo ya musu kuka ce ina da buƙata ba. Allah ya ba su tausayi da kaifin basira da za su yi tunanin wane yana buƙatar abu kaza, muna da shi, bari mu ɗan ɗauko wani abu daga ciki mu taimaka masa da shi. Kuɗi ne, abincin da za a ci ne, sutura ce, ko wani yanayi aka ga ya shiga na rashin lafiya yana buƙatar a taimake shi, a nema masa magani ko a kai shi asibiti, duk suna yin wannan abubuwa saboda ƙaunar juna da yadda da cewar kowa ɗan uwan kowa ne. A wannan zamani yau ba mu da shi.
Taruwar irin waɗannan halaye alama ce da ke nuna cewa babu wani tsari ko wani mutum mai faɗa aji da zai lura da matsalar da zummar neman wata fa'ida ko hanya da za a warware ta, wadda zaman kara zubi da rashin mai gwaba yake ƙara yaɗuwar wannan halaye ta yadda suke neman zama ɓangaren rayuwar al'umma. Domin kamar da yadda ake tarbiyya, haka ake tanyan halaye na jama'a ta hanyoyin kakkaɓe musu munin hali ko ta hanyar fitar da wasu tsare-tsare ko hukunce-hukunce da za su sanya kyamar su waɗannan halaye a tsakankanin jama'a. Ga misali, irin kalamai da mutanen da ke amfani da su wajen muzanta wasu halaye da kalamai kamar sa ido sana'ar banza ko kuma kafa sharuɗa wajen bayar da aure. Duka wannan matakai ne da ka iya jawo a gurgunta yawaitar masu munanan halaye. Al'ummar da suka shuɗe a wannan yanki sun yi amfani da tsare-tsare da dama domin dai ganin sun shimfiɗa tsarin zamantakewa da zai taitayi rayuwar na ƙasa su tashi da nagartar da ake nema domin rayuwa mai amfani a wannan ɓangare na Najeriya. Domin haka ne tsarin da ya mayar da tarbiyya a wajen tsofi ko kakanni, waɗanda suke amfani da hikimomin tatsuniyoyi domin dasa kyawawan halaye a zukatansu. Malam Usman Sarki na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse ya yi ƙarin bayani.
Kamar yadda na faɗa da farko, magana ta gaskiya irin ɗa'a da tarbiyya da iyaye suke ba wa 'ya'ya a da ta sha bamban da irin wacce ake bayarwa yanzu. Ba ma irin wannan tsoratarwar da kai ba da misali na a ce mai ƙarya ɗan wuta ne ko kuma duk wanda ya ƙarya ya zagi Allah ba. Akwai tatsuniyoyi, kaga dai tatsuniya wani abu ne da ake zauna kawai a tsara shi, babu shi in reality.
Ƙirƙirarsa ake a zauna a yi. Ni na taso a lokacin da na san kakanninmu sukan zaunar da mu su yi mana tatsuniya da daddare, kuma a tatsuniyoyin nan babu komai banda darasi da nunar da mutane wasu halaye, wasu ɗabi'u wanda ba su da kyau. Ko tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi aka yi maka, sai ka gano inda Gizo ya kuskure kuma ga irin matsalar da ta jefa shi, ko Gizo ya ƙarya ga matsalar da ta jefa shi. Sa in mutum yana ƙarya zaka ji ana ce masa Gizo, ai wane, ai wane Gizo ne, saboda ƙarya da yake yi. Amma ko tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi aka yi maka, zaka ga cewar akwai darasi a ciki. Ko Gizo ya yi ƙarya ya shiga cikin matsala, ko ya yi kuskure ya shiga cikin matsala, irin waɗannan abubuwan da ya haka. Sannan iyaye da kakanni sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewar ‘ya'yayensu sun sami ilimi da tarbiyya irin ta addininmu na Islama. Duk da wancan lokacin ilimin shi kansa addinin bai yawaita kamar yanzu ba. To amma yadda aka karɓi ilimin, da yadda aka yadda cewar addinin na gaske ne, da yadda ake ƙoƙarin yin koyi da koyarwar shi kansa addinin a zamanin baya ta sha bamban da na yanzu. Mun yi imani cewar muna yin addinin Musulunci, amma mafi yawancin yadda muke tafiyar da al'amuranmu da rayuwarmu a wannan zamanin na yau ya ci karo da koyarwar addinin. Karatun kawai muke yi, aiki da shi mun aji. A taƙaice abin da nake so nuna maka, iyaye da kakanni a wancan zamanin sun fi ɗaukar darasi da jin tsoron Ubangiji a bisa duk wani al'amari da suke yi. Suna da tunanin cewar za su mutu, Allah zai tuhume su. To sun samu wannan tarbiyyar kuma ita suke ɗabbaƙawa wa 'ya'yansu da jikokinsu. Saboda haka a wannan lokacin akwai ingantacciyar tarbiyya, tarbiyya ta gaske, ba yanzu da muka zo wani zamani da iyaye ba sa so ma ran 'ya'yansu ya ɓaci. Iyaye ba sa so a takura wa 'ya'yansu. A yanzu ne mutum zai ɗauki ɗansa ya kai makaranta wanda an san makaranta gurin ba da tarbiyya ne, amma sai shi da kansa zai sa wa makaranta ka'ida da dokoki, ɗana baya kaza, baya kaza, ba a yi wa ɗana kaza, wanda yake duk bai dace ba. A zamanin da, a irin tarbiyya irin ta da, ko ni da ba ni da shekaru da yawa, na taso a lokacin da ni a ƙauyenmu na sani cewar idan ka fito yau wanzami yana tafiya ya lura ya ga kanka suma ta yi yawa, ya san cewar wannan sumar ta yi yawa kuma ta zama ƙazanta, zai ce maka ka zo ya zaunar da kai maka aski, ce ka tashi ka tafi. A yau wani ko mahaifinsa ba zai zaunar da shi ya masa aski ba. A zamanin da idan ka je kai aski ka tabbatar na banza ne, ka koma sa hula kamar limami, sai da baka so a gidanku a ga kai askin banza, ka san ba daidai kai ba. A yau iyaye suna ɗaukar 'ya'yansu su kai su gurin aski a yi musu aski na banza wanda baya cikin tsari na tarbiyya, baya cikin tsari na al'ada, kuma baya cikin tsari na koyarwar addini. Saboda haka kaga akwai bambanci na yanayin yadda ake ba da tarbiyya a da da yanzu. Wannan shine dalilin da yasa har yanzu ake samun waɗannan matsaloli. Sannan wani abu da nake so na faɗa a wannan gaɓar shine ba wai tarbiyyar, rashin tarbiyya shine kaɗai matsala da take haifar da wannan ba. Akwai matsala ta shi kansa rashin samun ingantaccen jagoranci. Ba mu da ingantaccen jagoranci a wannan zamanin kamar a baya. A zamanin da kafin ma zuwan Turawa su zo ya zamanto ana da tsari na gwamnati irin na zamani, shugabannin addini da sarakunan gargajiya su suke shugabanci. Kuma a wannan lokacin sun tabbatar da bin doka da oda. Wajibi ne yawan aka ce wannan doka ce kowa sai ya bi. Kai wakilin mai unguwa ma in an gan shi ana jin tsoron a karya doka. A bayan idansa ma ana jin tsoron a karya doka don kar su ji labari za su ɗau mataki. Lokaci ne na ba sani ba sabo, kuma ana ƙoƙarin ba da tarbiyya. Mutum da kansa yana jin nauyi da kunyar ya aikata wani laifi a ce ya yi wani abu da ya jawo gidansa abun kunya. A wannan zamanin yanzu kwata-kwata ba mu da wannan tunanin abin da za mu yi ya zama na abun kunya. Ba kuma ma jin tsoro, ba kuma ma tunanin wani hukunci da za a yi, saboda shi kansa shugabancin na yanzu bai ma mai da hankali wajen ɗabbaka hukunci ga wanda suka karya doka ba. So da haka wannan duka matsaloli ne da muke fama da su a arewa. Yau a arewa ba mu da wani jagora. A arewa yau wane ne zai fito ya yi magana akan wani al'amari ya ce da mutane ga wani hanya ɗoɗar da yake so a bi abi? Ba mu da shi, sai da ba mu da kyakkyawan jagoranci. Amma a zamanin da can a baya, mai unguwa in ya ce da mutanen unguwarsa ga inda za a bi, shikenan ta zauna haka za a bi, kuma aka zauna lafiya. So da haka muna buƙatar kyakkyawan jagoranci wanda shine muka rasa a yanzu, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa mana ɗabi'u marasa kyau. Domin a yau in an samu ɗabi'a mara kyau, iyaye da dama ba za su iya tsawatar da 'ya'yansu akan wata ɗabi'a da suke mara kyau su saurare su ba. To mutumin da iyayensa ba za su iya gaya masa ba, yaya kake tunanin wani mai unguwa ko dagaci ko hakimi ya kira shi ya gaya masa ya ji? Ba zai ji ba.
Munanan halaye su ne makamai da al'umma kan tarwatsa kansu da kansu, inda maimakon ƙarfafa juna, cin dunduniya da gwasalewa da rashin son ci gaban juna ke sanyawa a shiga yi wa juna kullalleniya za ta iya kawo faduwar wani akan sana'arsa. Wadda irin wannan halaye su ne suka tarwatsa samar da kyakkyawan yanayi na kasuwanci ko samar da karuwar kofofin arziki da jama'a za su iya dogara da su. Idan wannan yanayi yakan sanya ɗan kasuwa ya ringa zaɓen abokin mu'amala ta kasuwanci, ko dai domin ya fi son wani da karuwar arziki baya son wani, ko kuwa saboda wani ne zai iya kare masa haƙƙinsa, wani kuma za a iya haɗa baki da shi a cuce shi.
Domin shi tattalin arziki kansa wata kimiyya ce ta halayyar ɗan adam, ta yadda matuƙar aka samu al'umma da riƙon gaskiyarta da riƙon amanarta da kyakkyawan mu'amalarta ya yi fice, to lallai irin wannan al'umma za ta iya samun ci gaban tattalin arziki cikin ƙaramin lokaci fiye da wacce ke da munin hali. Wasu halayen suna da muni ne kawai akan sariyar da tunani da lalacin gabbai da rashin amfanar lokaci ko cin gajiyarsa. Domin rayuwar canza inuwa da zaman majalisu ba komai ba ne face dai barnatar da lokaci wajen cinye arzikin ba samar da arziki ba. Domin haka ne Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya zayyana irin waɗannan munanan halaye da yadda suke dankwafar da ci gaban al'umma da karuwar arziki.
Ci gaban tattalin arziki wani abu ne wanda yake da fuskoki da dama kuma ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa. Baya nufin kadai samun karuwa ta harkokin bunƙasar abubuwan da ake samarwa na tattalin arziki, bunƙasar noma, bunƙasar ko sana'o'i din, ba shi kadai ba ne ci gaba a tattalin arziki. Abin da ake cewa economic development abu ne wanda yake da fuskoki da dama. Dole a samu ci gaba a yanayin da ake gudanar da tafikar da zamantakewa da shugabanci da shi kansa kasuwanci din. Kowanne sai ya samu ci gaba, an samu raguwar talauci da raguwar jahilci da rashin cututtuka da samar da ingantaccen harkar gudanar da lafiya da tafikar da kasuwanci da masana'antu da hanyoyin sadarwa da wayewa da ilimi. Wannan shine ke tabbatar da ci gaba a tattalin arziki. Kuma hanyoyi ko kuma abubuwa da yawa sun tattara sun samar da yanayin da muke ciki mu a nan yankin arewacin Najeriya, wanda ci gaban tattalin arziki zai mana wahala saboda waɗansu ɗabi'u ko al'adu da muke tare da su, waɗanda waɗannan ɗabi'o'i da al'adu su suke ƙara dakushe muke ƙara komawa baya. Misali, in ka duba, na daga cikin manya-manyan al'adar mu mutanen da muke zaune a wannan yanki, yanayin mu na ɓata lokaci. Mukan ɗauki lokacin mu mai yawa mu ɓata shi a zaman majalisu ko kuma irin zama na zaman makoki ko waɗansu abubuwa da ba su da muhimmanci a addini ko a rayuwa. Ba za ka samu naira ɗaya ba dan ka je ka zauna a majalisa, haka zalika ba za ka samu lada ba, in baka yi sa'a ma sai dai ka samu alhaki. Amma kuma wannan ya zama wani ɓangare na rayuwar mu. Za ka samu a garuruwan mu kowa na da gurin da yake zama, ko dai da safe ko da yamma ko da daddare, dole zai je ɓata waɗannan awoyi a wannan guri. Wannan ƙofa baya nufin wai waɗansu daban daga cikinmu, a'a, manyanmu da yaranmu, masu iliminmu da ma waɗanda ba su ilimi a cikinmu ba, hatta malamai daga cikinmu su ma suna irin waɗannan guraren zama wanda za su je su ɗauki tsawon lokaci su ɓata suna zantuttuka waɗanda ba su cancanta ba. To wannan daga cikin abubuwa ka ɗauka cewa irin zaman makoki da ake yi, za a yi kwana 7 a waɗansu guraren, wani guraren za a yi kwana 3 ana zaune haka kawai tun safe har dare. A nan za a ci abincin safe, a nan za a ci na rana, a nan za a ci na dare, a yi firar dare, waɗansu su kai ƙarfe 12 suna zaune a wannan guri, haka gobe da safe za a ƙara fitowa. To yayin da aka ce mutane suna da wannan ɗabi'a, suna ɗaukan wani ɓangare na lokacinsu suna ɓata shi ba kan wani abu mai manufa ba ta rayuwa ko ta addini. To kaga wannan lalle za ka ga cewa ci gaba zai yi waɗannan al'umma ɗin wuya. Shi yasa in ban manta ba, wani malami yake cewa ai matsalan ma shi yanzu da zai kamfani ba zai ma ɗauki musulmi da yawa aiki ba, domin wai yana cewa shi a fahimtarsa za su ce za su je sallah, kuma a sallar nan za su je su ɓata lokaci. Yawanci ba a sallar ake ɓata lokaci ba, ma'aikata su fito a je masallaci, sallar nan ba ta wuce minti 5, minti an daɗe shi ne minti 10, amma za a yi rabin awa ba a koma gurin aiki ba, domin me? Za a tsaya kafin a je masallacin a yi fira, ko kuma bayan an fito sai an tsaya an yi fira. To hakika dai ɓata lokaci ko wasa da lokaci ya zama wani ɓangare na rayuwarmu, wanda wannan daga cikin abubuwan da suke dakushe rayuwa. Duk mutanen da suke son ci gaba a rayuwa suna kyakkyawan amfani da lokacin su, domin amfani da shi lokacin nan dukiya ce. Kamar yadda kuɗi yake dukiya, haka lokaci yake dukiya. Shi kuɗi ma wani lokacin kana rasawa ka samu, amma lokaci in ya riga ya wuce ya wuce ka, ba zai taɓa dawowa baya ba, sai dai wani na gaba, amma dai wancan shi kan ya wuce. To kaga idan aka ce al'umma ta siffanta irin wani al'adu, za ka ga cewa lalle tabbas ci gaba yana mata wahala. Sa'an nan wani abu da zai ƙara taimakawa wajen dakushe ci gaban mu na ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, tattalin arziki mu a nan yankin mu, shine mutanen mu sun ɗauki shi kansa talauci din tamkar wata ibada ko kuma tamkar wata ni'ima ce ko kuma wani falala ce ma addini. Ka rayu a cikin talauci din ma wani shi bai yadda ma ka je ka nemi arzikin ba. Za ka ga al'umman mu musamman in ka duba za ka ga cewa yayin da aka ce ga wannan malami ne mahaddacin alqur'ani, masanin hadisai da ayoyi, idan aka ce an same shi yana sana'a, sai ga kamar ana ganin kamar ma to wannan karatun ma ka gane. Mutane sun ɗauka cewa idan aka ce kai malami ne sai dai ka zauna kawai Allah ya baku mu samu, kai ba za ka canje ba, za ka hau mota ba. Ka ji mutane fa masu ilimi ma masu karatu suna cewa wai ka duba ga malami ne amma yana hawa mota, domin shi an ɗauka shi ba zai sana'a ba, ballantana ya samu abin da zai ci har ma ya gina gidan kansa ko ya sa mota ko ya sa riga mai kyau. Ɗauka ake idan kai ka siffanta da addini to talauci kuma kai ku sa hannun riga kai da talauci. Kaga cewa ɗauka ake talaucin ma. Haka zalika ita wannan bara ɗin da kake gani, waɗansu gani suke cewa ɓangare ne na addini. Yanzu da zaka zo ka kalubalanci yin bara ma, wani sai kamar kana ƙoƙarin ka fita daga musulunci ne, ya ƙoƙarin ya fitar da kai daga musulunci, saboda an ɗauka cewa ita wannan talauci da bara ɗin da kaskanci ɗin wani ma ɓangare na addini.
Addini. To mutumin da ya ɗauka cewa irin wannan siffa wani abu ne na falala ko wani abu ne na siffa ta addini, kaga yayin da ka zo kake ƙoƙarin wayar da kansa cewa ya zo ya nemi sana'a, ya tsaya da kafarsa, shi ma ya samar wa kansa abin da zai ci ya sha, har ya samar wa wani ma, kaga lokacin nan ba zai fahimce ka ba. To kaga al'umma take da irin wannan fahimta, take da wannan philosophy din, ta ya zaka kawo mata ci gaba ko kuma bunƙasa tattalin arzikin ta zai ci gaba?
Idan da za mu bibi ta ɓangaren musulunci mu yi la'akari da harkokin zakka da wanda ya kamata su fitar da zakkar da wanda suka cancanci karɓarta, ai ko da za mu gane cewa a wannan ɓangaren kare jama'a da ke da hannu da shuni za su iya warwarewa matsalolin barace-barace da kaiwa ɗauki ga masu ƙaramin ƙarfi. To amma ita kanta zakkar akan yi irin wannan abin da ake cewa yan wuta da yan aljanna, ko kuma a dinga ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi. Kazalika irin fifiko da muke bawa matsayi ko neman ɗaukaka ko daraja a cikin zamantakewar mu ya sanya mun raba al'ummar mu gida biyu, yadda wai ake cewa kowace ƙwarya da abokiyar birminta. Domin haka kullum ake neman warewa tsakanin masu kuɗi da marasa hali, musamman idan aka shigo harkar auratayya ko zamantakewa. A irin wannan halayya wadda ita ce ke ɗaukar hankali a wannan lokaci, ba a ba da wata kulawa akan basira ko tarbiyya ko hikimar mutum, matuƙar dai ba shi da ƙarfin tattalin arziki. Domin da dai za mu ɗauki darasi akan irin abubuwan da suka faru a shekarun baya, inda sarakuna ba sa ba da auren 'ya'yansu sai ga wani mai bajinta ko hikima ko jarunta, da su kansu irin waɗannan halaye masu kyau za su iya kasancewa madubin mu a rayuwa. Kuma kamar yadda wani masani ya taba ba da shawara wata ƙasa cewa da dai auratayya da ake yi ana yi ne tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa, da su kansu talakawan wata rana sai an wayi gari babu su a waccan ƙasa. Amma saboda halayen mu na neman kaskantar da mai rauni da nuna masa matsayinsa, sai muka ɗauki ɗabi'un dakushe daraja da baiwa da ta wasu mutane, matuƙar dai ba su da wani matsayi ko kuɗi da zai sanya a iya duban su da wata kima a cikin jama'a. Dr. Mustapha Garin Gabas ya ce irin wannan rashin taimakekeniya ita ce ta ƙara jefa mu cikin ƙara yawaitar talauci.
Bugu da ƙari, na daga cikin al'adunmu ko halayyarmu da take ƙara mai da mu baya akan tattalin arziki shine rena ƙananan sana'o'i. Da yawa al'ummarmu sun rena ƙananan sana'o'i. Kawai mun fi so ko dai ka yi sana'ar da zaka samu kuɗi da yawa, don muna da gaggawa. Bahaushe Allah ya masa mutum ne mai halayya ta gaggawa. Kullum so nake da na fara yau, gobe na zama mai kuɗi. In na fara yau a matsayin ƙaramin ma'aikaci, gobe na zama babban ma'aikaci, na zama manaja ko na zama darakta. Kullum wannan yake hanga. Shi yasa zaka gani muna rena ƙananan sana'o'i. Sana'o'i ga sunan ƙanana daban-daban daban-daban wanda mun rena su. In ka duba a yankunan mu zaka gani, yanzu ka zo Kano zaka ga yayin da kake tafiya akan titi kaga mai gasa masara, da wuya ka ga matar Bahaushe. Idan ka je kaga mai photocopy ko mai yin lamination ko mai yin ko aski, da yawa zaka ga, da yawa kan ka samu Hausawa mu a cikin sana'o'in nan, sai ka samu sauran kabilu, Nufawa, Ibra, Igala da suke kusa da mu, duk sun zo su suke waɗannan sana'o'i. Yanzu da zaka je cikin jami'ar Bayero, ka je Cook Village inda ne ake photocopy da waye, zaka ga cewa kaso 90 cikin 100 masu wannan sana'o'i na photocopy da waye dukkan su ba Hausawa ba ne, domin mu Hausawa mun rena wannan sana'o'i. Su kuma da wannan sana'ar ne fa suke ɗaukar nauyin kansu, su yi karatu, su yi digiri, su yi masters, har su yi PhD, su kawo kannansu, su kawo matansu, su kawo ƴan uwan matansu, duk su yi karatu kuma su rayu akan wannan sana'a din. Amma mun rena ta. Kuma duk inda ka samu shagon aski a arewa, mai askin nan zai fito da safe ya buɗe ƙarfe 8 ko 9, ya kai ƙarfe 11 dare yana yi, dai wuya ka samu Bahaushe ne. Mu mun rena, muna da rena sana'o'i. Hatta sana'o'in da muka gada na gado, za ga a ciko cewa akwai a Hausa akwai sana'o'i na gado, gini, irin su fawa, irin su aski, wanzanci din, duk sana'o'i ne na gado. To amma matasa da suke tasowa kullum ba sa so su alakanta kansu da wannan sana'ar ma. Wani ma ji yake a ce abun kunya ne shi dan mahauta ne, wanda sana'a ce kuma ga ta ana yin ta, ana samun kuɗi, ana gina kai, ana gina al'umma da ita. Amma duk da haka Hausawa mun rena waɗannan sana'o'i. To na daga cikin abubuwan da suke mai da mu baya rena sana'a. Sa'an nan wani al'ada ko kuma wani tawaya da muke da ita shine ba ma iya kafa ƙungiyoyi na taimakekeniya ko taimakon kai da kai ko ƙungiyoyi na sana'a. Za ka samu masu sana'a masu tarin yawa, za ka ga cewa ba su da wata ƙungiya tasu ta kansu da za ta kare musu haƙƙinsu da kuma za su taimaki kansu da kawunansu. A kwanakin baya na je wasu ƙungiya ta kafintoci a Haɗeja su gayyace ni, na je na gabatar musu da makala domin sun yi sabon zaɓe. Nake gaya musu cewa a karan kawunansu za su iya ƙungiyar da su taimaki kawunansu. Ya zanto a wannan ƙungiya duk wanda ya yi gado ko ya je ya rufin kwano ko ya buga sili a wani gida, zai kawo wani abu daga cikin abin da ya samu a sa a asusun wannan ƙungiya. Yayin da ɗaya daga cikin mambobin ƙungiya yake auren yarsa, za su ce to shikenan, mu ne za mu yi gado da katifa da waye, duk mu za mu yi da sana'ar mu, da muna sana'ar nan, mu je mu yi masa wannan. Kaga akalla an kwata masa wannan. Ko kuma ɗaya daga cikin mu zai aure, sai mu ce to ka je ka samu gidan da zaka aure yarinya, ba za ka yi laifi ba, amma ka ɗauki nauyin zaka mata gado da katifa da duk kayan ɗakin nan da ake na katako da na waye. Mu kuma sai mu zo a ƙungiyar mu sai mu masa, shikenan. Wannan hanya ce za a taimaki kai da kai. Haka zalika, amma sai ka samu masu sana'o'in mu, masu sana'ar fawa, masu sana'ar wanzanci, duk ba su da ƙungiya da za su taimaki kansu da kansu. Wanda ko da gwamnati ta fito ta ce tana ba da Jari ko tana ba da gudunmawa ta fara sana'a wanda ba su da ƙungiya ba sa iya samu. Idan ka je kudancin Najeriya, musamman ɓangaren Yarbawa da Inyamurai, za ka ga cewa da irin waɗannan suka ci gaba. Hatta ɓangaren ilimi, za ka ga mutum ya je gurin NYSC, bautar ƙasa, amma za ka ga tun daga firamaren har jami'a ko har college of education da ya digiri a ita, za ka ga ta community ce, ba ta gwamnati ba ce, ba kuma ta kuɗi ba ce. Yayi community primary school, yayi community secondary school, yayi community college of education, a nan yayi NCE, ya je yayi digiri a nan. Me yasa mu a ɓangaren ba za mu iya yi ba? To ba mu da ƙoƙari wajen assasa ƙungiyoyi, kuma haka zalika an assasa din ma ba ma iya ba su gudunmawa. Wannan ya taimaka wajen ci gaba, domin ci gaban biya duniya ta tafi. Dole ku kafa ƙungiyoyi naku na kanku, na ma'aikata, na masu sana'a, na 'yan anguwa, na ko ina a ce ƙungiyoyi ne ana haɗa gudunmawa, domin ba zan iya kawo ci gaba ni kaɗai a karan kaina ba, domin Hausa suka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Haka ɗin ne, ba zai ni kaɗai na kawo ci gaba a cikin al'umma ba. Amma mu matsalar mu shine kullum idan abu ya taso na matsala, a masallaci ne, a makaranta ne, a cikin anguwa ne, sai a ce da wane da wane ba suna nan ba, dan me yasa sai wane da wane za su yi? Ni ma na kawo abin da zan iya kawowa, na kawo, mai da yawa ya kawo da yawa, mai kaɗan ya kawo da kaɗan, sai mu haɗu mu yi. Ba wanda zai goranta wani, kowa ya ba da gudunmawarsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. To ba ma iya irin waɗannan abubuwa ɗin, shi yasa kake ganin ci gaban mu kullum yake ƙara komawa baya.
Fitila, fitila.
Irin matsayi da muke bawa kanmu da kuma neman lalle sai mun burge jama'a domin dai su ba mu wata kima da daraja ya ce ta sanya jama'ar mu ke ƙara shan wahala idan aka shiga harkokin rayuwa, kamar bikin aure, suna ko ɗinke-ɗinke da gasar hawa motoci. Ita kanta irin wannan rayuwa wani mataki ne na ƙarya inda mutane ke rayuwa sama da samun su, wadda da dama daga cikin irin waɗannan mutane sukan shiga matsatsi na rayuwa da rikice-rikice domin dai kawai sai sun burge mutane ko su nuna cewa su masu kuɗi ne. Shi kuma ba komai ne ya kawo hakan ba face da fifiko da mutanenmu suka ba wa irin waɗannan halaye na neman wani suna ko girma a idan mutane, inda suke ganin idan rayuwar ta waje ta yi kyau, ko da cikin akwai matsala, babu wata damuwa. Waɗannan halaye da suka yi kama da girman kai sun sanya ɗaukacin al'umma ɗaukar wannan matsaya, domin dai dole sai ka kai wani mataki shine jama'a za su iya ganin akwai albarka a rayuwarka, inda domin halin sa ido su kuma ba su da wani aiki sai kawai suna duba yadda wani ke rayuwa. Su irin waɗancan halaye na gasa su ne ke laƙume mana tarin dukiyarmu, inda maimakon mu yi amfani da ita wajen neman arziki, muke amfani da ɗan ƙalilan ɗin da muke samu wajen neman suna ko burge mutane. Su kuwa waɗancan mutane da muke neman burgewa su ne dai idan muka gaza za su kasa mu akan tabarman majalisa su yi ta dariya akan halin da muke ciki. Ya kamata fa mu sani cewa karance-karance na ilimi da ƙwarewa da muke yi ba wai kawai ana yin su ba ne domin kwalliya ko neman aikin gwamnati. Tasirinsa a rayuwa shine yadda ilimin zai canza nau'in zamantakewa, ya tsiro da halaye masu kyau, ya haɗa hancin damar bakin da muke da su domin ɗaukar tattalin arzikinmu. Amma sai gashi wannan zamani su irin waɗancan munanan halaye da muke magana kai sun zama hantsi daga gidan kowa, domin idan ka zo maganar kushe da hasada, babu mai ilimi babu jahili, babu babba babu yaro. Ita wannan jinya ta shiga kowane ɓangare na rayuwa, inda har cin naman mutane wajen yin manganu a kansu ya zama tamkar wani abin nishaɗi, inda akan taru a majalisai a ɗauko hirar wancan, an gama kuma a ɗauko ta wancan. Mu sani fa kuma baya da duhun kai suna bijirowa ne idan mutum ya gaza canza sinadarin rayuwa wanda shi da ya mai da shi mutum ya kuma ɗaukaka shi a cikin sauran dabbobi, wanda irin halin da mutum ke nunawa shine yakan nuna nagartarsa ko kamanceceniyar kwakwalwarsa da ta dabba. Domin haka irin waɗannan halaye da yanzu suke cikin kasuwar komar da yankin mu baya a wannan ƙasa sun ne kaskar da ke tsotsa duk wani katabus na tara arziki a tsakaninmu. Su waɗancan halaye na gulma da kinibibi da munafurci da fariya da girman kai da ƙarya su ne dai suke ƙara yawaitar talauci tsakaninmu, su ne suke ƙara yawaitar mabarata a titunanmu, su ne suke jefa mu cikin fargabar rashin tsaro da kuma baya a cikin harkokinmu. Kuma dole ne wajen tunkara waɗannan halaye sai mun yi amfani da tsarinmu na gargajiya ko kuma wasu ƙungiyoyi su sanya wannan yaƙi cikin ayyukansu kafin mu iya samun damar yaƙi da mugayen halayen nan da muke magana akai. Domin a cikin tsarin gwamnatoci a wannan yanki na arewa har yanzu babu wani tanadi da ake yi ko dai a kasafin kuɗi ko wani tsari wajen yaƙi da munanan halaye, wadda kamata ya yi a kullo da wata hukuma da za ta rinka fitar da tsare-tsare na gyaran halaye, ko dai ta hanyar ƙarfafa tatsuniyoyin ko kuma kullo da waƙoƙi ko maganganu na kushewa waɗannan halaye. Mu sani fa halayen mu su ne kamannin mu, kuma su ne mararraba na 'yan ƙauye da 'yan birni, kuma su ne bambancin mutum da dabbobi. To jama'a, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amma don wadda ta haɗa mana sauti Sadiqat Umar Mai Malari, sai kuma waɗanda kuka ji muryoyinsu Malam Usman Suleiman Sarki da kuma Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa.
Fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar